Idan mun tashi tafiya, wanda ba an gayyace shi wa'azi ba, to yakan tashi ne mu je mun kama hanya daga nan mu tashi kamar mun tafi Kano. To ba mu zuwa gidan pastor ko gidan reverend. Daga zuwa mu inda Ruhu ya ajiye shi, sai kafa kayan wa'azin shi, sai mu ci gaba da wa'azi. Shi Joshua wanda ɗazu na faɗa an kashe shi a crisis, shi zai gabatarwa. Ya kira ce mu masu wa'azi ne na kasa, na Sabon Rai don Kowa. Mun zo ne masu da albishir, wato sabon rai kenan. Bayan ya gabatarwa, za mu kira wani ya ja, ya kawo waƙa ko a littafin waƙa ko a wakan kai, sai mu kira hankalin mutane su taru. Mutane sun taru suna ga me yake faruwa nan, masu wa'azi ne sun zo. Bayan an yi waƙa, sai mu samu wani a cikinmu sai buɗe da littafi don ya wama mutane kaɗan. In baba ya karɓa, yakan ɗauki awa 2 ko awa 3 bai huta ba, yana bayani. Na biyu, idan an gayyace mu, ikkilisiya ne ta gayyace mu, church kenan ta gayyace mu, to mukan tashi ne sai wannan ikkilisiyan, tunda sun gayyace mu suna da taro ko wani abu, sai mu sauka masu. Za su ce, to dama an riga an shirya wurin barci domin mu. Daga nan za su bi program na ikkilisiya, sai shi mai wa'azi, shi ne baba kenan, sai karɓa aiki. Shi ya sa na ce maka biyu ne a nan.